1446, wanda ya daidai da shekara ta 2025 miladiya. Za mu shiga suratu Lam Yakunil Ladina Kafaru, ko ka ce Suratul Bayyina. Wannan sura wadda za mu karanta ta yanzu da izinin Allah tana daga cikin surori wayanda suke da sunaye da dama. A mafiya yawan Alkur'ani ana kiranta Suratul Bayyina saboda wannan lafazi da ya zo a cikin wannan sura har su wajen biyu ko. Sannan ana kiranta Suratul Qayyima, wasu masahibin Suratul Qayyima ake kiranta. So ita ma kalmar qayyima kusan su bi ta zo a cikin wannan sura. Ana kuma kiranta Suratul Lam Yakunil Ladina Kafaru, kamar yadda muka sani cewa daga cikin magabata suna ambaton kowace sura da abin da aka buɗe wannan sura. Kuma ana kiranta Suratu Ahlil Kitabi, ana kuma kiranta Suratul Bariya, ana kiranta Suratul Infikak. Sunaye guda shida. In ka ce Infikak ko Suratul Bariya ko Suratul Ahlul Kitabi ko Suratul Lam Yakun Alladhina Kafaru ko Bayyina ko Qayyima, to duk ita ake nufi. Suna wajen guda shida. Kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kira wata Suratul Lam Yakun Alladhina Kafaru. A hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito daga Anas dan Malik, Allah ya kare da a gare shi, yake cewa hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa li Ubay ibn Ka'ab. Annabi ya faɗa ga babban sahabin nan ƙari'in Alkur'ani Ubay ibn Ka'ab, ya ce da shi: "Inna Allah amarani an aqra alayka." Yace: "Ubayyu, Allah ya umarce ni na karanta maka Lam Yakunil Ladina Kafaru." Ka ji wata babbar manƙiba. Allah da kansa ya ce Allah ya umarce ni na karanta maka Lam Yakunil Ladina Kafaru. Wa qala, sai Ubay ce: "Wasammani laka?" Allah ya ambata maka ni, mana ya faɗi sunana ni Ubayyu, ka zo ka koya min karatu. Qala: "Na'am." Ana ce ƙwarai, na'am. Abin nan fa baka Ubay sai fashe da kuka, kukan daɗi. To a cikin wannan ya kira wuta Lam Yakunil Ladina Kafaru. Tana daga cikin surorin da aka kai kawo akan sura ce Makkiya ko sura ce madaniya. Amma cewa sura ce madaniya shi ne zance wanda yake yafi ƙarfi, cewa an saukar da ita a Madina bayan manzon Allah ya yi hijira daga Maka zuwa Madina. Musamman idan wancan hadisin da cewa lokacin da Allah ta'ala ya umarci Annabi ya karanta wa Ubay bin Ka'ab Lam Yakun Alladhina Kafaru, idan ya kasance a san da aka saukar da ita ne, kaga wani yana tabbatarwa cewa sura ce Makkiya don madaniya, domin Ubayyu mutumin Madina ne. A wannan saboda haka akan cewa sura ce madaniya, wanda haka shi yafi ƙarfi, ita ce sura ta 101 a jerin saukan surori. Ta sauka bayan an saukar da Suratul Talaq, sannan aka saukar da ita, sannan aka saukar da Suratul Hashri. Kuma ta sauka ne kafin ayyakin Banin Nadir. Tana da ayoyi guda 8 a wajen jamhur na malamai masana guraben ayoyi na garuruwan musulmi, amma a wajen mutanen Basra tana da ayoyi guda 9, mana guraben ayoyinta guda 9 ne. Tana da kalmomi 94, tana da harufa 369. Wannan sura, Suratul Lam Yakun Allazina Kafaru ko Suratul Bayyina, kamar da yake sura ce madaniya a magana mafi ƙarfi, ta tattauna akan manyan al'amura guda uku, ko a ce jigonta al'amura ne guda uku. Na farko, ta bayyana matsayin ma'abuta littafi Dangane da manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ta bayyana matsayinsu. Sannan kuma sura ta yi magana akan ikhlasin, ikhlasi shine tsarkake ibada dan Allah subhanahu wata'ala, ta magana ikhlasu. Sannan sura kuma ta magana akan makomar mutanen kirki masu rabo da kuma taɓaɓɓu al'ashkiya. Ta yi bayanin makoma kowanne a lahira. Wannan shine jigo guda uku da sura ta magana akai. Da farko ta fara magana akan matsayin Yahuda da Nasara daga da'awar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda da sun kasance suna sauraron isowar manzon Allah, suna sauraron zuwan manzon Allah, domin sun san annabin ƙarshen zamani zai zo, kuma sun san lokacin zuwansa ya yi. Duk sun sani a lokacin. Su Yahudawa ma da yake sun fi Nasara ma sani, su sun ma san ma garin ma da zai hijira. Wannan ne yasa suka zo suka tare a Madina suke jiransa. To amma kuma da ya bayyana, da kowanne bai samu biyan bukatarsa ba, sai suka karyata. Shine Allah ya ce lam yakun allazina kafaru min ahli alkitabi wal mushrikina fi nar wal mushrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyina, har zuwa inda yake cewa wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhumul bayyina. Ba su saɓani ba sai da hujja ta zo sai suka saba. To sannan sura sai ta bayani kuma akan wato wani babban ginshiki na imani, shine tsarkake ibada ga Allah subhanahu wata'ala, wanda Allah ya umarci dukkanin masu addinai. Allah ya bayanin hatta waɗanda aka ba su littafi kafin al'ummar manzon Allah, an musu umarni akan lalle su tsarkake ibada ga Allah. Ma'ana a ce tsarkake ibada ga Allah wato wani babban al'amari ne, domin shine jigo da shi Allah yake karɓar ibadar bayi. Sharaɗi ne na karɓar ibadar bayi a wajen Allah ya kasance an yi wannan aikin domin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yu'tu az-zakata wa dhalika dinul qayyima. Sannan ta bayanin kuma makomar masu laifi, su ne mafi sharrin halitta, su ne waɗanda suka kafirta daga ma'abuta littafi da mushrikai masu bautar gumaka. Ta yi bayanin kuma dawwamarsu a cikin wutar jahannama tunda sun mutu babu imani, da makoman muminai kuma wanda Allah zai ba su matsayi wanda yake maɗaukaki, wanda su ne fiyayyen halittu, saboda za su dawwama a cikin ni'ima, a cikin gidan ni'ima da Allah ya tanadar tare da annabawa da siddiƙai da shuhada'u da salihan bayi, sakamakon imaninsu da Allah da ikhlasinsu ga Allah da kuma ɗaya da da'a da suka yi wa Allah ta'ala a bisa abin da manzanni suka zo da shi. Innal ladhina kafaru min ahli kitabi wal mushrikina fi nari jahannama khalidina fiha ulaika hum sharrul bariya. Innal ladhina amanu wa amilus salihati ulaika hum khairul bariya, har zuwa ƙarshen sura. Da fatan Ubangiji Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya karɓa ayyukan nan namu. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة.
وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. وذلك دين القيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. Sai ruwayatu Warsh. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة. آمين يا رب آمين. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب. Nan Warshi yana karanta da naqalu min ahli alkitabi. Khalaf an Hamza bi khulfin anhu yana karantawa ko ya sakta ko ya tahqiq kamar sauran qura'u. Munfakina hatta ta'tiya, hatta ta'tiya ibdali ko ga masu ibdali. Imam Warsh da qira Abu Ja'far da kuma ruwaya Susi ana Abi Amr. Kalmar albayyina, albayyine, Aliyu Kisa yana tsayawa albayyine. Yawwa. Rasulun min Allah yatlu suhufan mutahhara. Mutahhara ina da hanya guda biyu, mutahhare ko kuma mutahhara, tunda race. Amma a bayyana wannan nuni ce, ina da fuska ɗaya kawai. Fiha kutubun qayyima. Wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma ja'atuhum. Hamza da Khalaf da kuma ruwaya Ibn Zakwan an Ibn Amir. Wa ma umiru, arra muraqqaqa a wajen Warshu, illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimu as-salata wa yuqimu as-salata a wajen Warshu ko wa yu'tu, ibdali, wa yu'tu az-zakah wa dhalika dinul qayyima. Allah gane da mu.